Idan na danna next, zai kawo min nan wajen, zai nuna message, direct message, a WhatsApp direct message, da wannan kuma zai nuna min WhatsApp group message. To da WhatsApp mun riga mun san cewa duk abu biyu ne, ko dai za a private message wanda a start wanda mutum yake yi nashi, ko kuma wanda yake na group. Saboda haka kaga idan kai ticking din wannan guda biyun, to kaga duk wani abu da mutum yake a cikin WhatsApp ɗin shi za ka turo ma shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka sai masa tick duka, duk wani message da mutum yayi a cikin WhatsApp ɗinsa za ta turo. Duk wani message da mutum yayi private da shi da abokinsa, ko da shi da budurwar shi, ko da shi da waye, ko kuma matarka tana yin magana da wani baka tare da ka sani ba, cikin sauƙi idan kai wannan zaka gano. An bari musu tick guda biyu. Okay, da na yi tick guda biyu nan, sai in shiga wajen da ake cewa notification access. Yawwa, ga wajen da aka rubuta notification access. Da na danna notification access shine zan bawa application dama a in ka turo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar ta mai albarka mai suna Ibrahim TV. Ibrahim Tech TV an canza mata suna sakamakon yadda masu sunayen Ibrahim TV, Ibrahim TV suka yi yawa. To saboda haka idan mutum ya shiga yana so zai yi searching din sunan channel din, sai yanka bashi wahala. Shi yasa muka canza a kuma Tech TV, Ibrahim Tech TV, inda zai yi sauƙi wajen gano channel din cikin sauƙi. Saboda bana tunanin akwai masu irin Tech TV da yawa. Kamar yadda muka akwai gani a cikin title shine yau za mu tattauna akan yadda za ka iya tuntuɓar abubuwan da matarka take yi, ko budurwarka, ko ƴaƴanka, ko wani ɗanka, ko kuma wani naka, kana so ka gane sirrin abin da yake aikatawa a cikin wayarsa, kama da kan kira, tura message, da WhatsApp, da komai da komai da yake a cikin wayarsa za ka gani cikin wayarka ba tare da ka an shi wayarsa ba cikin sauƙi. Saboda haka da farko kafin in cika kawai surutu, mu je cikin bidiyon gadan-gadan. Da farko za ka yi cikin abin ɗinka, za ka je ka duba inda ka yake Play Store. Cikin Play Store ne inda za ka duba ka je ka ɗauko application ɗinka. Gashi nan yanzu na danna Play Store, yana buɗewa kamar haka. Da zarar Play Store ya buɗe min kamar haka, zan yi searching ɗin sunan application ɗin, shine sunan shi Phone Leash. Ok, Phone Leash, gashi nan yanzu haka ya buɗe. Da zarar application ɗin ya buɗe ma haka kamar haka, zaka danna wannan inda aka rubuta install. Da ka yi install ɗinsa, yanzu zai ɗan ɗauki lokaci kafin ya gama installing. Da ya installing zai ce kai open ɗinsa. Da ka open ɗinsa, cikin sauƙi zai ka yi mu'amala da shi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan za ka ɗaukar duk wani sirri na yawa. Yanzu yana nuna alamar ya riga ya gama installing, saboda haka bari yin open ɗinsa. Gashi nan yanzu yana scanning. In ya gama scanning virus zai nuna ya yi completed. Daga completed kuma sai in yi virus. Yanzu ya yi complete. Yanzu bari in yi open ɗinsa cikin sauƙi, za ku ga duk wani bayani da ake buƙata a sani na cikin wa. Yanzu zai ce in bashi dama, na bashi dama. Sannan zai ƙara turo min, ina iya so ya ƙara bashi dama, in bashi dama, ƙara bashi dama ya yanka ɗaukar abubuwan da suke kan abin nan. Sannan messages na kan wayar. Wannan ita ce ka ɗauka, wannan ita ce wayar da kake so kan ka ɗaukar bayananta, ba wayar da kake so ka ɗauki bayanan da ka aje application ba. Application yana buƙatar ka aje shi a wayar da yake so za ka rinka ɗaukar bayanan. Misali kenan, yanzu ya nuna cewa yana so rinka ɗaukar duk wani message da ya shigo cikin abin nan, na ba shi allow. Sannan kuma yana buƙatar hotuna, media files da sauransu, na ba shi dama. Saboda haka kai tsaye zai nuna min nan wajen yana so a fara saita shi kenan. Yanzu bari in fara saita shi. A farko zai nuna min waye waye wannan application da zai ɗaukar duk wani bayanai na cikin wannan wayar da sauransu, duk bayanai da irin wannan haka. Zan ce na yadda. Yanzu na agree kenan. Idan na agree, zai nuna min yana son ka turo min. To saboda haka abu biyu ne, zan iya sa lambar waya. Idan lambar waya ce, kaga dole yana buƙatar ya kasance akwai kati a wayar wanda zai ka turo min saƙon kenan. Zan ka ɗauka min ₦4 a duk inda ake turo sako, kamar yadda ake turo kowane sako na message kenan. Idan kuma ya kasance na sa email ne, ina nufin cewa in dai wayar shi akwai data, to a cikin data za in ka amfani ana turo min text message, ana turo min sakonnin abubuwan da yake aikata a cikin wayar sasa. To idan kuma ya kasance ba wai mai amfani da data ba ne sosai, to idan na saita wannan zai kasance cewa duk idan ya sa kati, in dai yayi wasu abubuwa haka, zan ka turo min ta cikin message cikin lamba ta. Saboda haka kai tsaye ni ba sa na ba da abin da zan amfani ba da lamba zan amfani ba, ba sa email da nake so na amfani da shi shine wannan. Saboda haka kai tsaye nan zan ta wannan ƙasa, nan ga wani waje nan da aka zai either be email or another phone number, sun sa unknown unknown guda biyu nan duk in cike su. Idan cike su direct zan zo nan ƙasa, nan zaɓi na biyu nan sa next. Da na danna next zai kawo min nan wajen, zai nuna min Kiran da ake kira a incoming sim, a message ɗin da aka turo da kuma message ɗin da aka tura da wanda aka tura da kuma wanda yake shigowa da kuma wanda aka tabbatar ya shiga da kuma wanda aka tabbatar ya mai delivery, confirm delivery. Sai nuna duk kowanne in mai ɗigo, kowanne in mai tick, kowanne in mai tick kamar haka. Idan na gama tick duka, sai zai kawo min nan wajen, zai nuna message, direct message, a WhatsApp direct message, da nan kuma zai nuna min WhatsApp group message. To da WhatsApp mun riga mun san cewa duk abu biyu ne, ko dai za private message wanda a chat wanda mutum yake yi nashi, ko kuma wanda yake na group. Saboda haka kaga idan kai ticking din wannan guda biyun, to kaga duk wani abu da mutum yake a cikin WhatsApp ɗin shi za a ga turo shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka sai musu tick duka. Duk wani message da mutum ya yi a cikin WhatsApp ɗinsa za a turo. Duk wani message da mutum ya yi private da shi da abokinsa, ko da shi da budurwar shi, ko da shi da waye, ko kuma matarka tana yin magana da wani baka tare da ka sani ba, cikin sauƙi idan kai wannan za ka gano. An bari musu tick guda biyu. Ok, da na yi tick guda biyun nan, sai in shiga wajen da ake cewa notification access. Yawwa, ga wajen da aka rubuta notification access. Da na danna notification dama a in ka turo min da saƙonni cikin email ɗina. Saboda haka zan duba inda aka sa phone leash application ɗin kenan, mai tick shine na bashi dama, sai in danna allow. Idan na bashi dama, zan ka min duk wani saƙonni da suke akan abin nan. Saboda haka nan next zai nuna min nan wajen akwai now select din wannan kiran da aka kira aka rasa, da kuma kiran da aka kira, da kuma wanda aka kirawo, da wanda aka kira, da kuma message ɗin da yake ba a wanda yake jira, message ɗin da aka turo, saƙon da aka turo ana jira wanda ba daga kenan. Saboda haka bari in musu tick gida guda biyu a duka gabaki ɗaya, ina so in ka sanin bayanan da suke faruwa. Saboda haka ba ta next zai nuna min nan wajen shine cewa idan ina so an ka turo min duk wani abu na ɗin sakonnin wayar, lokacin da aka kashe ta da kuma lokacin da batirin ta yayi low. Saboda haka ina so duk in san bayanan duk, zan musu tick. Idan kuma ina so zan abin nan su ba na so in san bayanan lokacin da aka kunna ta, lokacin da aka kashe ta, da kuma lokacin da take ba cajin ta ba caji, to zan ciccire tick din. Saboda haka yanzu ina buƙatar in bar su duk da tick din saboda ina so in san lokacin da aka kunna ta, lokacin da aka kashe ta. Saboda haka zan shiga next. Yanzu haka a nan wajen zai ce ina so in sa irin password ɗin da yake in dai na shiga ni kaɗai na san password ɗin, babu wanda ya san wannan password ɗin sai ni kaɗai. Saboda haka ina so in sa misali sa so sa mai ƙarfi, strong words a bari dai in sa tunda dai misali wannan a ni kaɗai zan jarabta ko kuma jarabta ba sa 1 2 3, ok, 1 2 3 4 misali, tunda kamar jarabtawa ce ko kuma ba wani abu nan ba, barin sa next. Saboda haka yanzu nan wajen ina so in sa wannan misali ya kasance cewa ba mutum ɗaya ne yake turo min ba, mutane suke turowa suna da yawa. To ina buƙatar in sa ina mutane da yawa wanda nake ansar yanayin saƙonnin su suna shigowa wayata. Saboda haka na san sa mutane da yawa wanda nake ganin saƙonnin su. Saboda haka idan na sa sunan mutum a nan shine zan gane shin lallai shine ko ba shi ba ne ko kuma wani ne daban. To shine nan yanzu misali zan sa sunan mutum yanda da an turo min saƙo zan ce to wannan wayar wane ce yayi abu kaza. Da na an turo min saƙo zan gane wayar wane ce yayi abu kaza da abu kaza da abu kaza. Misali bari in sa Ibrahim. Ok, na rubuta Ibrahim. Kamar zai nuna mun nan wajen ina so a email ɗin da nake so an ga tuntuɓa ta idan an turo wani sako ko kuma wani abu ko kuma wani abu ke faruwa ko kuma an tsayar da application ɗin daga aiki. Saboda haka direct zan sa email ɗina. Saboda haka zaɓuɓɓuka guda biyu, zaɓuɓɓukan guda biyu su ne: ina so ya kasance saƙon da aka turo min na wannan mai wayar ya kasance irin abubuwan da suka shafe shi ne da irin abubuwan da suke nashi ne kaɗai na kan waya da sauransu, ko kuma irin a wajen kasuwanci ne haka, abubuwan da suka danganci kasuwa da irin sauransu, da za ga yanayin yadda aka ci gaba yanzu, masu kayayyakin da aka yi oda ɗinsu da kayayyakin da aka ansa da sauran da abubuwan da suka danganci kasuwanci, irin su nake so an ka turo mun direct. Ko da ce yayi mistake ko kuma ina so zai ha'inci a ciki ko ina zargin sa, zan iya wannan nabin. Idan kuma wannan kawai babu wani zancen kasuwanci ko ina son gane bayanan sa ne duka, saboda haka zan sa next. Yanzu haka ya nuna min alamar cewa na gama ga kiɗa. Yanzu ya riga ya gama setting wannan application ɗin nawa. Saboda haka direct zan danna finish. Da danna finish, yanzu application ina ya riga ya hau kenan, ya riga ya zama setting. To saboda haka shi wanda ya ɗora application ɗin kai tsaye zai riƙa ganin a sama, in ya duba sai ya ganin wasu bayanai da ke fita cikin ana forwarding ɗin bayanansa Zuwa wani email haka ko kuma zuwa wani Gmail, to direct zai iya gano cewa ana ɗaukar bayanansa. Amma cikin sauƙi, idan na saita wani application ɗin da wannan farko, sai in shiga nan wajen da na, ok, sai in danne shi haka kan misali. Idan danne shi, zan shiga wannan abun na sama mai alamar motsin rai. Ina shiga, zan shiga wajen da zan je in tsaye da notification ne, dai yana mutumin notification ɗin abun da ke faruwa. Saboda haka yanda na kai notification ɗin, direct zai daina ganin notification ɗin, komai zai kasance ba zai san abin da yake yana yi ne ko kuwa. Saboda haka misali ban je dan gwada wani dan gwada yin message kaɗan. Gari misali in shiga sa 131, sa 131. Saboda haka bayan dan gwada yin dai rubuce-rubuce haka dai wanda zan dan gwada ga zai kai min application. Yawwa, yanzu haka ga na tura message, ya tura message. Yanzu a ce na aje wannan wayar, sun ɗauko wata wacce take a ita ne zan gano wayar da email ɗin na yake ciki. Misali wannan ita ce wayar da email ɗin na yake ciki. Yanzu na shiga cikin email ɗina Gmail direct, idan na duba cikin Gmail ɗina zan ga abin da aka turo min na cewa wancan wayar ta yi kaza da kaza. Yanzu wannan ce wayar ta misali wacce na buɗe Gmail ɗin yanzu. Idan buɗe Gmail ɗin yanzu direct zan duba ga gashi nan an turo message daga Ibrahim. Gashi nan wancan wayar Ibrahim ya turo message zuwa kaza da kaza, gashi direct a cikin Gmail ɗin na gani. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma ina fatan bidiyon zai burge ku, sannan kuma za ku yi amfani shi, sannan zai amfane ku sosai. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, taimaka kai min like, sannan kai min subscribe wannan channel, kar ka manta da share, hakan yana taimaka min wajen ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shirin nawa. Da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.